Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Na'ura mai ƙwaƙwalwa da ake kira Line Shine, wadda ƙasar Sin ta ƙera bisa fasahohin kanta, na lalubo wata sabuwar hanya ga aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa a zagaye na gaba. Na'urar ta harhaɗa kirkire-kirkire masu zaman kansu da kuma ingancin aiki na zamani a wuri guda, da zumar ɗaukaka ci gaban ayyukan nazarin kimiyya da fasaha da kuma wuraren da ke amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basira, wato AI. Wannan kuma babban ci gaba ne da masana kimiyyar ƙasar Sin suka samu sakamakon ƙoƙarin nazarin da suka yi na tsawon shekaru da dama. A wajen taron ƙasa da ƙasa na aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa ta zamani, wato ISC, da aka yi kwanan nan a ƙasar Jamus, na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Line Shine ta zama ta farko a duniya wajen saurin aiki. Al'amarin da ya zama babbar alama ta ci gaban sana'ar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta zamani ta ƙasar Sin. A halin yanzu ana amfani da tsarin Line Shine a fannoni daban-daban, ciki har da kimiyyar yanayi da teku da kwaikwayon injiniyanci da kimiyyar kayan aiki da harhaɗa magunguna da kimiyyar ƙwaƙwalwar ɗan adam da fasahar AI da sauransu. Game da makomarta kuma, masu bunƙasa ci gaban na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Line Shine sun ce mataki na gaba shine kyautata ingancin manhajar tsarin don ta ƙara hidimtawa manyan ayyukan ƙasa game da masu amfani da ita yadda ya kamata.